الصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيئنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Dukan godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabinmu, manzanmu, jagoranmu, mai mana tarbiyya. Allah ka raya mu akan sunnarsa, ka ɗauki rayuwarmu muna bin tafarkinsa, ka tashe mu a cikin mabiyansa, ka shayar da mu alkausararsa, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bisa bisa kyautatawa har izuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, a yau ranar Lahadi 28 ga watan Zulhijja, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam tana 1447, wanda ya daidai da 14 ga watan 6 2026 miladiya. Allah madaukakin sarki da ikonsa ya kaddara za mu ci gaba da wannan littafi namu na Nihayatul Alam, littafi da yake magana akan alamomin tashin alkiyama, wanda muke karantawa a wannan masallaci namu na Markas Ikra a nan Kwanar Dawaki, Zaria Road. Idan ban manta ba, muna shafi na 227, inda muke magana akan abubuwan da za su faru kafin bayyanar Dujal, al-ahadath qabla khuruji Dajjal, abubuwan da za su bayyana kafin bayyanar Dujal. Mun karanta hadisi wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana ya ƙunƙunar da za a yi tsakanin Rum da Musulmi. To sai malam anan ya ce wa fi hadisin akhar tafsilun li hadhihi al-mawqi'a. A hadisin da muka karanta a baya satin da ya wuce, manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana za a yi yaƙi tsakanin Musulmi da nasar Kiristoci, wato kuma Musulmi su ci nasara akan Ar-Rum. To menene tafsilin wani inda za a yi yaƙin da abubuwan da zai afku a yaƙin? To wannan hadisin manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗe su. Hadisi ne wanda Imamu Muslim ya fitar da shi, wanda manzala sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin abin da zai faru. Ya ce an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, daga sayyidina Abu Huraira, Allah shi yarda da shi, ya ce manzala sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce la taqumu sa'atu hatta yanzila ar-rumu bil a'maqi aw bidabiqin. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba hatta yanzila rum, har Rumawa sai sun sauka, sai sun yi sansanin yaƙi bil a'maqi, a wani waje da ake kira al a'maq, wa bidabiqin aw bidabiqin, ko kuma wani waje da ake kira Bidabiq. Wannan a hoto za mu ga yadda ya faɗi cewa Maraj Dabik a Suriya ne, wanda wannan garin na Dabik a Suriya yake kusa da Halab, wanda ya shafi garuruka da dama. To manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan wajen Rumawa, idan aka ce Rumawa su ne Turawan yamma, ko ka ce Kiristoci masu yawo da salib da cross, su ne Ar-Rum. Wato sai taron Turawan yamma da taron Kiristocin duniya sun yi sansanin yaƙi a wani waje da ake kira ƙaryatu Dabik. Shi yasa a ƙasa in kuka gane ce ƙarya ta Dabik min alƙura tarihiyya tabi'a linahiyatin ikhtaraini madinatu Halab fi shimali Suri, حيث تبعد عن الحدود التركية تقريبا 10 كيلومتر.
Ya ce shi Dabik ɗin nan da Turawan yamma da Kiristocin duniya za su yi sansanin yaƙin a wajen. A Dabik ɗin wani gari ne kusa da Madinata Halab, wanda Madinata Halab kuma tana arewacin Suriya. Tsakanin Madinata Halab kuma da iyakar shiga Turkiya kilomita 10 ne. Shi yasa ai zaka ji Turkiya tana da abubuwan magana so da yawa akan Suriya, saboda tana da iyaka da su, tana wa gargaɗi dangane da Isra'ila akan Lebanon da Suriya, saboda tana ganin taɓa Lebanon, kullum abin da take cewa taɓa Lebanon da taɓa Suriya taɓa Turkiya ne. Shi yasa duk lokacin da Isra'ila take ƙoƙarin mamaye Turkiya, kamar tana ƙoƙarin kawowa mamaye kai Suriya, musamman North Suriya, arewacin Suriya, to kamar tana ƙoƙarin mamaye Turkiya ne. Shi yasa ai Turkiya ta kai kawo ta yi maganin yaƙin da ake yi, ta zo da wannan Ahmad Shara, shugaban ƙasar Turkiya na yanzu, shugaban ƙasar kai Suriya na yanzu. To kaga shi yasa duk rigima yanzu da maganganun da zaka ji ana sa'insa tsakanin Turkiya da Isra'ila, to a wannan wajejen ne. To kaga kenan Turkiya tana da alaƙa mai ƙarfi da Suriya. Kusan Kurdawa ma da suke Turkiya akwai wasu a Suriya, akwai wasu a Iran, akwai wasu kuma a cikin ƙasar Turkiya. To shi yasa zaka ji a labarai ana ta magana, ko satin da ya wuce na ji Erdogan yana cewa taɓa Lebanon ko taɓa Suriya kamar taɓa Turkiya ne, ko haibar Turkiya, ko kawo barazanar soja ne dangane da Turkiya, wanda kuma Turkiya ta riga ta san cewa ko dai ta zama ita ce ta biyu bayan Iran, wanda kuma ba za ma a ga bayan Iran ɗin ba da izinin Allah, abin da suke faɗa. Mu ko muna cewa daga Iran ɗin ma sun gama da izinin Allah. To su a yanda Yahudawan duniya suke ganin bayan Iran sai Suriya, sai Turkiya, ko kuma Misra, ko kuma Pakistan, ko Qatar, waɗannan ƙasashen suna ta lissafinsu. Wanda mu muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya sa daga Iran ba inda za su je. To wannan wajen da Turawan yamma za su sauka da masu yaƙin Salibiya, wato masu yaƙin cross za su je, to za su sauka a wannan garin ne kusa da Halab, wannan Marat ɗin wanda yake kusa da Halab, a nan ne za su sauka. Fa yakhruju lahu jayshun min al-madinati min al-muslimina, sai wani jaish, rundunan mayaka, min al-madina, daga Madina, min al-muslimina, daga cikin musulmi, min khiyaril ardi yawma idhin, waɗannan suna cikin zaɓaɓɓun mutane, sai su fito daga Madina. Wato bayan manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan su masu yaƙin Kiristoci, masu yaƙin duk sun haɗu, Turawan yamma da Kiristocin duniya sun haɗu a wannan wajen, to kuma sai a samu zaɓaɓɓun mutane na musulmi wajen imani da tsoron Allah, sai su fito daga Almadina. To malamai sun yi saɓani wata Madina ce wannan za su fito. Wasu malamai suka ce Madinatun, daga Madinan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda duk yawanci su hujjarsu anan, me hujjarsu? Idan aka sa Almadina aka yi shiru ba a faɗi wani gari ba, yawanci ya fi komawa ga Madinatun Nabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa suka ce Almadina. Wasu kuma suka ce a'a, ai in ka duba Almadina a lokacin, a hadisin wannan da za a yi wannan yaƙin, khirabul Madina aka ce, umranul masjid, khirabul Madina, Madina ta riga babu ita, mutane sun watse daga ciki, an yi kace-kace da ita, an yi duk abin da za a yi, ba abin da yake cikin Madina sai zakuna da kuraye da sauransu. To kaga kenan ba Madina ba ake nufi, domin da Madina da mutane a lokacin, tunda hadisin ya nuna mana Madina a lokacin babu mutane, kaga ba Madina ake ba, to ina ake nufi? Shi yasa wasu suka ce wa'annan rundunar yaƙin zaɓaɓɓun da za su fito daga Halab ne, wasu suka ce daga Dimashq ne, wato duk dai daga nan ƙasar Suriya, daga nan ne za su fito a yanzu wanda ake cewa Suriya, daga nan ne wannan rundunar za su fito. Kuma an ce wannan ita ce magana mafi inganci, imma dai daga Halab ko kuma daga Dimashq wa'annan rundunar za su fito. Fa iza tasafu amama ba'd, yayin da suka yi sahu za a yi yaƙi, ƙalatun rumu, sai Rumawa kiristocin nan da suka taru na duniya, Turawan yamma da Yahudawa ga baki ɗaya su ce khallu bainana wa bainal ladina sabau minna nuqatiluhum, ku ƙyale mu tsakanin waɗanda kuka ribace su mu yaƙi daga cikin mu mu yaƙe su. Shi yasa malam ya fasa wa hadha yadullu annahu waqa'at hurubun sabiqa, wannan yake nuna ashe an yi wani yaƙi a baya bainal muslimina war rum, tsakanin musulmi da wannan kiristocin. Wantasara al muslimuna, musulmai suka ci nasara, wa sabau minar rumi, kuma suka ribace wasu mazaje daga Rumawa, wa aslama sabi, waɗannan wanda aka ribace din suka musulunta, wa ja'a yujahidu, suka zo za su yi jihadi. Wato kafin wannan yaƙin an yi yaƙi tsakanin musulmi da wannan runduna ɗin ta Yahudawa da Kiristoci. To sai musulmi suka ci nasara, sai suka ɗauki fursunonin yaƙi a cikin Kiristoci da Yahudawan nan, da suka taho da su kafin a zo wannan yaƙin sai suka musulunta, sai suka zama ɗaya da musulmi. To da suka fito za su yaƙi ‘yan uwansu Rum tare da musulmi, so su kuma Ruma suke so su raba kan musulmi. Me suke so su raba kan musulmi? Wato su nuna cewa ai waɗannan ku ƙyale mu, ku musulmi na ainihi ɗin, kar ku yi faɗa, kar ku zo mu gabza da ku, ku ƙyale mu da waɗannan da kuka ribace su kuma suka musulunta, ku ƙyale mu mu da su mu yaƙi. Kaga yanzu idan da musulmi sun ce to shikenan ko buga, to su waɗannan da aka ribace ɗin sai su ga cewa to ai ina ƴan uwantakan musuluncin da kuke gaya mana. To sai musulmi suka ƙi. Fa yaqulul muslimuna, sai su ce domin wannan har abada kowane lokaci da kake gani. Shi yasa wannan gabar da yawa daga cikin malamai sun yi magana a kanta. Gaba ce da take fito mana halin Turawan yamma da Kiristoci da Yahudawa. Ba za su taɓa yaƙi da musulmi ba sai sun raba kan musulmi. Shi yasa a nan suka yi ƙoƙarin raba kan musulmi. Shi yasa kun ga ai duk yaƙunan nan yanzu da ake ai ƙoƙarin raba kan musulmi, su raba kan musulmi tsakanin sunna da shi'a, su raba kan musulmi tsakanin Ahlus sunna da sufiya, su raba kan musulmi tsakanin mazhaba da mazhaba kaza. Haka za su yi ta raba, ba su taɓa ƙyale musulmi ba, su dunkule a matsayinsu na musulmi ko da suna da saɓani na aƙida da wasu abubuwa, amma dai sun haɗu a wani waje mai yawa na cewa su musulmi ne, musamman kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sallah, azumi, zakka, haji, ko da kowa da yanda yake yin da yanda ya fahimta, amma bil jumla sun haɗu. Wanda su kansu Kiristocin da Yahudawa sun rarrabu akan abubuwa da yawa, amma a jumlace sun haɗu akan cewa su mabiya Annabi Isa ne, kamar yadda mu ma a jumlace muka haɗu akan cewa mu mabiya Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, amma su suka rinka haɗuwa don su yaƙe mu. To why not mu ba za mu haɗu ba don mu yaƙe su, kuma mu ci gaba da bayanin aƙidojinmu cewa aƙida kaza ne ina ganin ba ta da kyau, aƙida kaza, ba wai mu yi shiru ba. A ya bayyana in bayyana baya kawo mun yi saɓani da kai dan na yi bayanin abin da na yi, amma in na yi bayanin cikin mutuntawa, cikin darajtawa, cikin magana ta ilimi, ba zagi, ba tsinuwa, ba habaici, ba ƙoƙarin in ga wani masifa ya same ka. A'a, ina join issue ne na dalili, mu yi cikin kwanciyar hankali da dalili da menene muna fahimtar juna. To kaga in muna girmama kanmu a haka, akwai abubuwa da yawa da ashe da muke buƙatuwa da juna.
In yaƙi ya gwabze tsakanin Kiristoci da Musulmi, muna buƙatar junanmu. Idan yaƙi ya gwabce tsakanin Yahuda da Musulmi, muna buƙatar junanmu. Idan siyasa ta zo, azzalumai suka haɗu suka yi ta zalunci, suka haɗa kansu a siyasoshi, muke so mu hana zalunci a matsayinmu na makaranta masu addini, masu musulunci, wanda Allah madaukakin sarki ya ce mana: wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustada'afina minar rijali wan nisa'i wal wulidani alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Allah madaukakin sarki ya ce dan me ba za ku yi jihadi ba? Wal mustada'afina minar rijali wan nisa'i, ga raunana daga mata da yara da mazaje, raunana suna cewa Allah ka fitar da mu da wannan alƙarya, wannan garurukan da azzalumai suka yi kakatutu a cikinta. Ashe kenan a matsayinmu na masu addini, masu ɗaliban addini, za mu haɗa wanda suke kira addini, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu ceto al'umma a hannun azzaluman da suke zalunta su dare da rana. Haka Allah madaukakin sarki ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da musulmi, dan mi ba za ku yi ba? In su an ce musu jihadi za su yi, to mu yanzu ba fa takobi da wuƙa da bom za mu ɗauka ba, a'a, kawai mu haɗa a junanmu ne, mu dunkule waje ɗaya, sahun azzalumai ya koma nan gefe, sahunmu masu addini, masu son a ture zalunci, masu gaskiya ya koma gefe, mu yi fito da 'yan siyasanmu, mu tsaya mu ce su za mu zaɓa. Abin da kawai ake so a yi, ba faɗa ba. To in har an zargi sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce dan mi ba za su yaƙi ba? Dan an zalunci raunana. To dan mi malaman addini na Izala da na ɗariƙa da kowace ma maza ba, dan mi tunda sun san zalunci haramun ne, dan mi ba za su fito su yaƙi azzaluman da suka talautar da al'umma, suka sa babu tsaro, suka sa duk wannan masifar da ake ciki? Dan me ba za su yi ba? Dan son duniya kawai shine magana. Da yawa daga cikin 'yan arewa makwaɗaita ne, kuma ta bayyana a fili matsalar Najeriya su ne 'yan arewa, su ne 'yan bambaɗanci, su ne munafukai, su ne makwaɗaita. 90% ɗinsu ko wani abu kamar da haka, da yawa daga cikinsu sai wanda Allah ya ji kai. Ta bayyana yanzu, da ana faɗa muna jin haushi, amma yanzu mun zo mu ma muna faɗa matsalar Najeriya 'yan arewa ne, su ne mafi yawan munafukai ne, makwaɗaita ne, ba abin da muka sani sai kawunanmu, kuma za mu ga ƙarshen kwaɗayi. Duk ma mai yau ga general soja mai ritaya an ɗauke shi ya mutu a hannun bindiga, ‘yan bindiga. Wani a ce hawan jininsa ne ya tashi, iyalansa su fito su ce a'a, maciji ya harbe shi, wani ya zo ya ce a'a, tetanus ce ta kama. Almuhim dai su suka kashe shi dan su suka yi sanadiyya. To za mu ga wanda zai tsira gobe, kuma za mu ga wani janar za su kama, wani commissioner of police za su kama, wani AIG za su kama, wani menene za ka gani, za su rinka kama su ɗaiɗai da ɗaiɗai, tunda sun kashe talakawa. Dan an kashe wani mutum ma me za mu ji? Su wa'anda manoman da talakawan da ake kashewa dare da rana, me laifinsu? Jinin wani ya fi su ne? Ba wani jinin janar da ya fi wani jinin mai noma, ba wani janar da ya fi wani talaka, ba wani AIG ko IG ko inspector ko director SS ko wani abu ritaya jininsu da ya fi mai manoma. Wataƙila wannan mai noman ma da yake neman na halattinsa ya fi wannan janarorin a wajen Allah, domin inna akramakum inda Allahi atqakum, inna akramakum inda Allahi atqakum. Wallahi wannan talakawan da suke noma ake zuwa a fitar da su da gidajensu a kashe su, wallahi ya fi waɗannan da yawa da janarorin nan da ex former ministocin nan da former gwamnonin nan da former AIG ɗin nan da former daraktoci na DSS da former permanent secretary, permanent secretary ɗin nan. Wallahi waɗannan wanda ake kashewa, ransu ni dai a wajena ya fi na wannan daraja da karamci. Na fi takaici in an kashe su da a kashe waɗannan. Waɗannan da yawa daga cikin su suka samu cikin wannan halin, su ne ma suka sanya tsaron ya lalace. Dan an kashe su, an kashe wa? Na an kashe mai noma a gona, ni na fi baƙin ciki akan an kashe wani janar ko an kashe wani babban permanent secretary ko an kashe wani inspector of police.
Wallahi ni na fi baƙin ciki in an kashe wani mai gona. Ai su suka samu cikin bala'i na mafi yawan su, sai wanda Allah ya kiyaye. Fa yaqulu almuslimuna, sai musulmi su ce, la wallahi la nukhalli bainakum wa baina ikhwanina, ba mu yadda da dabarar da kuke mana ba, ba za mu ƙyale ku tsakaninku da ƴan uwanmu ba, mu ƙyale ku ku da wanda aka rija a can a ce su ne za ku yaƙi da su, wallahi ba za mu ƙyale ku ba. Kai buɗe da Allah wannan ya koma waje ya ta tare, bai da lafiya. La wallahi la nukhalli bainana wa baina ikhwanina, ya ce a'a wallahi ba za mu raba tsakaninmu ba da tsakanin ƴan uwanmu. Fa yuqatilunahum, dan haka musulmi gabaki ɗaya su haɗu sai su yaƙe su. Fa yuhzimu thuluthun, sai kafirai su karkashe kashi ɗaya cikin uku cikin wannan rundunar na musulmi, ai min jaishil muslimina. La yatuba Allahu alaihim abada, wannan waɗanda aka kashe a cikin musulmi Allah ba zai taɓa gafarta musu ba har abada. To fa gashi sun fito jihadi fi sabilillah, sun gwabza da arna, 1/3 an kashe su, kuma manzo Allah ya ce bayan sun mutu wuta za su je, ba za a taɓa gafarta musu ba. A wasu ruwayoyin suka nuna domin da suka ga taron Kiristoci da taron Turawan yamma, kawai sai suka fita da gudu. Da suka fita da gudu aka dasa musu bom aka harbe su. To tawalli yawmal zahaf, sun juya bayan an kawo. To sai yasa Allah su juya wasu so suke su rusa musulunci, su rusa musulmi, su ma kashi biyun nan su bi su, shikenan a ci nasara akan musulmi. To kashi biyun nan sai suka tsaya ba su bi su ba, kuma su da suka ruga din sai aka musu ƙofar rago aka karkashe su. To wannan kashe su da aka yi shine Allah, manzo Allah ya ce Allah ba zai taba gafarta musu har abada ba. Malam, musulunci yana da tsari. Akwai yaƙin da zai kai yaƙi, faɗan da zai kai faɗan, ka guduma matsala ne. Ɗan bindiga guda 10, 20, kuna ku 500 su shigo ɗakinku, garinku, wai ku gudu. Wallahi an kashe banzaye kawai, matsorata, mata. Ya kamata ku tanadi bindigogin, ku yi lasisin, ku tanadi bindigogi a garurukanku. Allah maɗaukakin sarki ya ce mutum 20 ya kun ishiruna sabiruna ya galibu mi'atain. In akwai mutum 20 masu haƙuri za su yi rinjaye a kan 200. In yakun alfun ya galibu alfaini bi iznillah, in mutum 1000 za su yi maganin mutum 2000. Daga ƙarshe Allah ya ce al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'fa. Yanzu Allah madaukakin sarki ya ga cewa ya khaffafa muku saboda rauninku. In yakun minkum mi'atun sabirun yaghlibu mi'atayn, 100 in 200 ba za su gudu ba. In musulmi mutum 100 ne waɗanda suke tinkararsu za su kashe su, mutum 200 ne, haramun ne ku gudu. In kuka gudu kun yi tawalli yawmaz zahf. To musulmi suna da wannan imanin har su zama matsorata. To waɗannan ɗaya bisa ukun da suka juya suka fita da gudu sai aka kashe su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ba zai gafarta musu har abada ba. Afzalat ya ce wa yuqtalu thuluthu ay min almuslimina, sai a kashe a filin daga kenan, ba guduwa suka yi ba. Ɗaya bisa uku ya su tsaya a filin daga, su kuma da a kashe su. Afdalu shuhada anillah, manzo Allah ya ce su ne mafifican shahidai a wajen Allah. Wa yaftatihu thuluth ay al-akhir, yaftahu al-bilad wa yugnam. Waɗannan mutane na ƙarshe ɗaya bisa uku su kuma sai su buɗe gari sai su ci nasara. La yuftanun abadan, to daga wannan ba za a tafi fitinar su har abada ba, wato ba za su sake wani yaƙi da arna ba. An karya Kiristoci, an karya Yahudawa, an karya arnan yamma, Turawan yamma, an karya su.
Ba za a taɓa yaƙi ba wani yaƙi, musulmi za su zauna lafiya. Fa yaftatahuna al-Qustantiniya, sai su buɗe al-Qustantiniya. Qustantiniya shine wani gari ne a Turkey, Istanbul, sai su buɗe ta. Wa bainama hum yaqtasimuna al-ghanaim, bayan sun bi har sun kai har sun ture buɗe ganaim abin nan Turkiya, Istanbul, to sai su zo kuma su zauna suna rama ganima. Sun rata sun rataye makamansu bi zaitun, a bishiyar zaitun. Isaha fihim shaitan, sai shaitan yayi kururuwa, innal masiha ad-dajjal, ai masihu ad-dajjal qad khalafakum fi ahlikum, ai yana can da kuka baro garurukan ku, dujal ya fito, ya ai yuridu ifza'uhum wa takhwifihim, yana so ya tsoratar da su, ya firgita matan da kuka bari da ƙananan yara wanda ba su fito yaƙi ba. Fa yakhrujuna wa yattajihuna raji'ina ila dajjal, sai su fito daga nan sai su dawo garurukan su na Halab, na Dimash, na menene, da duk inda suka taru, to domin su yi maganin dujal. Wa zalika batilun, kuma wannan shaidan yayi haka ƙarya yake. Ay yakunu kalamu shaytan hadha batil, magana wannan shaidan din ƙarya yake. Fa idza ja'u sham, yayin da suka zo Sham, kaga Dimash kenan, wannan zai tabbatar man Madina can da ake nufi Dimash ake nufi da Halab da sauransu. Kharaja, ay kharaja al-masihu dajjal, sai masihu dajjal ya bayyana. Wato ba an yi wannan yaƙin, daman mun ce wannan abin da malam yake kawo mana abubuwan da za su faru kafin bayyana dujal. To sai a hadathun ukhra tasbiqu khurujid dajjal, wasu abubuwa da za su afku wanda za su rigayi bayyanar dujal, su ma akwai waɗannan abubuwan da za su gayi. Wa an Abi Umama al-Bahili, an karɓo daga wannan hadisin daga Abi Umama al-Bahili, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace, inna qabla khuruj dajjal, lalle kafin fitar dujal, kafin tujal ya bayyana, inna qabla khuruj dajjal salasu sanawatin shidadun yusibu nasu fiha ju'un shadidun. Manzo Allah ce kafin dujal ya bayyana akwai wasu shekara 3 masu tsanani wanda mutane za su haɗu da yunwa da talauci na bala'i. Kafin dujal ya bayyana, manzala da shekara 3, manzala ya ce mutane za su haɗu da bala'i da yunwa. Ya amurullahu ta'ala as-sama'a fi sanatil ula, a shekarar farko cikin ukun nan Allah zai umarci sama an tahabasa sulusa matsiriha, ya ce ki riƙe 1/3 ruwanki. Duk duniya fa Allah sai ce sama ga baki ɗaya a wannan shekarar in kin saba shigo da ruwa tan 300, to rage 1/3, sako da ruwa tan 200. Kaga an samu ƙarancin ruwa. Wa ya amurul arda, ya umarci ƙasa ita kuma an tahabasa salasa nabataha, ita kuma ta fitar da 1/3 nabataha na abubuwan da take fitarwa na tsirrai, shinkafa, masara, gero, wake, dawa, kankana, komai da komai. Sai ce to ke kuma sama 1/3 za ki fitar. Thumma ya amuru sama a sannan Allah ya ƙara umarta sama fi sanati saniya, a shekara ta biyu, fataha bisa thuluthai matsaraha, yace to wannan sana kashi 2 cikin 3, kaga ya fi na wancan, ruwa ya ƙara raguwa. A shekarar farko an hana 1/3, shekara ta biyu 2/3. Wa ya amurul arda in an tahbasa thuluthai nabataha, kuma yace ita kuma ƙasa ita ma ta hana kashi 2 cikin ukun tsirranta. Thumma ya amuru sama fi sanati thalitha, sannan a shekara ta uku sai umarci sama fataha bisa matsaraha kullahu, yace to ta riƙe ruwanta gabaki ɗaya. Fala taqtur qatratan, ko da ɗigon ruwa guda ɗaya ba zai zo ba, ɗigon ruwa ɗaya ba zai sauka a ƙasa ba, ya gama gabaki ɗaya duniya ba a yi ruwan sama ba.
Wa ya'muru al-arda fatahbasa nabataha kullahu, sannan ya umarci ƙasa ya ce ke ma ki riƙe gabaki ɗaya tsirarki, kar ki fito da komai, ba abin da za ka shuka ya fito. Fala tambutu khadara, ba wani abu da za ka gani na ciyawa korra, ƙasa za ka ganta gabaki ɗaya babu wani abu shuɗi ko kore, babu. Fala yabqa zatu zillin, babu wata bishiya mai inuwa illa halakat, face ita ma ta halaka gabaki ɗaya, ganyenta ya sauka. A wata ruwayan fala yabqa zatu zalafin, babu wata mai kofato, akuya, raƙumi, tinkiya, dukkansu su ma gabaki ɗaya dabbobi su mutu saboda babu ciyawa, babu ruwa. Illa ma sha Allah, sai wanda Allah ya zo ya ga dama, wanda ba za su mutu daga ciki ba. Ai an tamuta jami'ul ashjar illa alqalilu min illa alqalila minha, ai gabaki ɗaya bishiyoyi su mutu sai kaɗan daga ciki. Duniya ba a yi komai ba. Ƙila sai aka ce ya Rasulallah, fa ma ya ishu nasu fi zalika zaman? Suka ce ya manzo sallallahu alaihi wasallam, to ya mutane za su rayu a wannan zamanin ba abinci, babu abinci, babu komai, ga dabbobi sun mutu, ga gari ba inuwa. Yanzu gashi nan yayi hoton a wajen, za ku ga hoton bishiya ga ta nan haka duk za su kasance ƙwarangwal, babu ganye ko guda ɗaya. Ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ta yaya ko mutane za su rayu ba abinci? Qala at-tahlilu wat-takbiru wat-tahmidu. Kawai musulmi abin da za su rinka cewa la ilaha illallah, Allahu akbar, walhamdulillah, zikiri za su yi ta yi. Wa yujzi'u zalika alaihim majza'at at'am, wannan sai zama shine a madadin abinci. In kana so kawai ka koshi sai ka ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd, kawai sai ka ji ka koshi. Allah madaukakin sarki mai iko kenan. Ai shi ya halicce mu ko? Yayi mana in kana jin yunwa ka ci abincin, in ka ci abincin sai ka daina jin yunwa. To shi kuma yanzu ya canza system ɗin namu. Yanzu in ka ce Allahu akbar, la ilaha illallah, sai ka daina jin yunwa. Ina ma yanzu a kawo wannan system ɗin ko? Kaga ba ruwanmu da wani wahala. Kawai sai yanzu in umarci ‘'ya'yana da mata na kai ai ta zikiri, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamdu, to shikenan an koshi, duk ku tafi makaranta. A hanya ma da kaji yunwa, la ilaha illallah, za a yi zikiri. Wanda ma bai taba zikiri ba sai yayi. La za ka ga ana ta zikiri. Wannan zai nuna ma tun kafin lokacin ya zo, ya nuna ma amfanin zikiri. Mutane su kasance cikin ambatan Allah kowane lokaci, su kasance cikin ambatan Allah. In tafiya kake, la ilaha illallah, wala haula wala quwwata illa billah, Allahu akbar, walillahi alhamd, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku, la ilaha illallah. Da kuma zikiri mutlaq wanda ba ka sai ka ƙirga ba, kawai yin shi za ka yi ta yi, da kuma zikiri muqayyad wanda aka faɗa ma a waje kaza a lokaci kaza ake yin shi, dukkan yi wannan nau'ikan na zikiri guda biyu mutum ya yi ta yin shi. Ya ce wa mimma yasbiqu khurujihi, mimma yasbiqu khurujihi, akwai abubuwan daga cikin abubuwan da zai rigaya kafin dujal ya bayyana. Wancan mun ji daga ciki. An Rashid bin Sa'ad qala, daga Rashid dan Sa'ad yake cewa lamma futihat Istakhru, Istakhru ya ce baldatun bi Faris, wani gari ne yayin da aka buɗe Istakhru, wani gari ne a Farisa, a Iran kenan. Min akdam mudunil Faris, yana daga cikin garuruka mafi tsufa a Iran, wa ashharuha, kuma ya fi shahara. Wa biha sakana mulukul Faris wa biha khazanatihim, anan shugabannin Farisa suke zaune, kuma dukkan wajen aje abincinsu da makamansu anan yake. To yayin da aka buɗe ta, iza munadin yunadi, sai mu ji wani mai kira yana kira, Ala inna dajjala qad kharaja, sai ce to dujal ya bayyana. Falaqiyahum Sa'ab ibn Jasama, sai sahabbai Sa'ab ibn Jasama yayin da aka buɗe Istakhru, kaga lokacin da aka buɗe Fursa kuwa ai lokacin Sayyidina Umar ne, kaga ba lokacin dujal ba zai bayyana a lokacin ba, amma kuma gashi an buɗe ba lokacin shi ba ne ba, amma sai ga mai yan rudu suna rudu suna cewa dujal ya bayyana. Wannan garin da muke magana an buɗe shi ne tun lokacin Sayyidina Umar, domin a lokacin Sayyidina Umar aka ci Farisa da yaƙi. To sai ake cewa ai dujal ya bayyana. Sai Sa'ab ibn Jasama, ɗaya da cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, ya haɗu da mutanen da suke kawo wannan ruɗin. Faƙala ya ce laula ma taqulun, da za ku daina faɗa abin da kuke faɗa, la akhbartukum inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, da na ba ku labarin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Kaga shi sahabi ne a lokacin ya ji manzo Allah ya faɗa, bai ga wata alama ba da za a ce yanzu dujal ya bayyana. Dalilin kawo dalilin wannan hadisin ya faɗa mana wannan sahabin ya kore bayyanar dujal a wancan lokacin, saboda ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wasu alamomi wanda a dab da su ne dujal zai bayyana. A dab da su ne dujal zai bayyana. Sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yakhruju ad-dajjalu hatta yazhala an-nasu an zikrihi. Yace dujal ba zai bayyana ba har sai mutane gabaki ɗaya sun gafala sun bar ambatan shi, an daina bayanin dujal ma, an manta kawai ba zai ma bayyana ba, ba wani magana, mutane gabaki ɗaya sun yi shiru, an daina maganar dujal. Wa hatta tatrukul a'immatu zikrahu alal manabir, har sai malaman juma'a sun daina ambatar dujal a cikin mumbari. Wato yana daga cikin wannan hadisin shi kuma me yake nuna mana ko yana daga cikin alamomin bayyanar dujal har sai jama'a sun shagala sun sakankance an daina ma ambatansa cewa dujal zai bayyana, to sai bayyana. Kaga wannan ma wata alama ce da aka ya faɗa, har sai ya zamanto ya bayyana daga cikin bayyana dujal a manabir ma sai ka je ana ta sallar juma'a, ana huɗuba, ana ta maganar idi, amma baka jin ana maganar dujal. Yanzu yaushe zaka ji a huɗubar idi in ba irin wannan karatun da muka biyo ba? Wa yake wani malami a ce ya khassasa huɗubar juma'a yana magana akan dujal? Yaushe rabon ku ji? Ba a yi. To irin yanzu ne an gafala, an daina ma wa'azi akan dujal. Mutane yanzu yaushe ne zaka je majalisa an zauna ana cewa ka in dujal ya zo fa akwai haɗari mai tanadi, domin zai zo da abubuwa. Domin ai zuwan dujal haɗari ne, ba ƙaramin mai imani ba ne ba, sai ka nemi tsari da shi, tunda zaka ga abubuwa ƙarara. Daga cikin abubuwan da zai zo, zai kalli sama ya ce zubar da ruwa, sha ɗauke, ya ta ɗauke. Yana tafiya da taskar zinariya da taskar kuɗi, ya lallaƙo miliyan 1000 ya ce ungo jika an sallame ka. To yanzu dujal ya zo wannan, ta ai mutanen da za su bi dujal Allah kaɗai ya sani. Kuɗi, ɗan arewa, ɗan Najeriya da kuɗi, yake kashe mutane, yake sata, yake luwaɗi, yake duk wasu abubuwa saboda kuɗi. Mutum ake mafarfesun ɗan jariri ya cinye saboda dan yayi kuɗi. Domin duk wanda kaga dai yana tsafi, yana aikata duk wani abu dan ya samu mulki, dan yayi kuɗi ne yake so, ba wai dan ya taimaki mutane ba. Duk wanda zai je wajen malami a ce yanka tantabaru kaza, yanka jaki kaza, kawo ɗan jariri, kawo nonon budurwa, kawo azzakari, kawo idan kaza, kawo wane ne mai rai, kashe ka kawo, ya kawo dan neman mulki. Ai ka san ba dan Allah ba, dan ya taimaki mutane ko dan ya gyara, dan ya samu kuɗi yake yi kawai. Kawai dan ya hau mulki dan duniyarsa.
Amma in dan Allah kake yi ka taimaki al'umma, to me za ka yi tsafi? Ni kawai dan Allah nake neman mulki dan in taimaki al'umma, shikenan na fito, kun zaɓe ni, kalas, kun ɗora mun nauyi in zo in yi iyakar ƙoƙari na, kun ƙi zaɓa ta, alhamdulillah, Allah ka gani na yi ƙoƙari dan in kawo gyara, sun ƙi, shikenan in koma in yi zamana. To me na tsafin? Me na yarfe? Me na yi wa wancan sharri? Me na ɗaura wancan? Me na lalata wancan jam'iyyar, ka lalata wancan, ka lalata wancan, taka ce kawai za ta zauna lafiya? Me na yin wannan? Ka san ba dan Allah kake neman mulkin ba. In dan Allah kake neman, duk me na wannan? Duniya ce kawai ka sa gaba. In dan Allah mutum yake neman mulki, ai duk ba zai saban Allah ba, ba zai haɗa kutun gwila a wani waje ba, ka haɗa yaƙi a can, ka haɗa yaƙi faɗa a can, ka yo ka ɗauko 'yan sojan gona ka kai su can, ka yi komai, sai an yi ta faɗa. Ka tada wancan a jam'iyya kaza, ka tada wancan, ka tada, ka yi su. To ya zama ya Allah ya baka kwakwalwar kamata huta, kana ta wannan, maimakon kai concentration ya zaka gyara al'ummar da kake mulki, kana can kana damuwa da 'yan adawa da jam'iyyunsu, ya zaka lalata musu. Ina zaka yi abin kirki a mulki? Ka san akwai rashin tunani ma. Dan me ma kake neman mulkin kenan? Dan duniya kenan. Ƙyale kowa ya je harkarsa. Wannan three arms of government din, kowa je ya aikinsa. Mu executive mu je mu yi aikin mu, legislative ku je ku yi aikin ku, ba sai na shiga ba. Duk abin da kuka ga doka, constitution ya ce mun ba daidai ba, ku taka mun birki, ba sai na ba ku kuɗi ba na saye ku. Ku zauna ku yi aikin ku. Judiciary ku aka ce ku yi, ku tabbatar da meye gaskiya, ku je ku yi, ba sai na shiga ba na saye ku. Ni in yi abin da ya dace, in ban yi ba ga lizami na legislative, in su ma muka yi saɓani ga judiciary su ce doka abin da ta ce, shikenan kowa ya je ya yi zauna lafiya. Ba sai na saye wa'yancan ba, na mai da wa'yancan ajihu, na kawo wannan na haba. Kai daga gani ka san ƙarya kake, ba dan Allah kake ba. In dan Allah kake, me ya kawo yin wannan? Sai komai sai mu ƙyale abu ya tafi smoothly. Kai legislative, senate da 'yan majalisa in a jiha ne, 'yan majalisar tarayya, 'yan majalisar jihohi ko 'yan majalisar tarayya, ko ku ce ku yi aikin ku. Kawai in na kai muku ba ruwa, yana haɗa da alert da kuɗi. Duk motion ɗin da na kai muku, sisi ba zan ba ku ba, ana biyan ku albashi. Ku duba, in yayi ku ce yayi, in bai ba ku dawo mun kai bai yi ba, saboda in ce dalilin mi kaza da kaza, bari in je in gyara. Saboda ƙasa ake wa, ba ni kewa ba. Judiciary mun yi musu, ni ina ganin wannan shi ya fi cancanta, wannan sun ce kaza, bari shikenan ku zauna. Menene ba son zuciya, a yi kaza, shikenan ƙasa sai ta zauna lafiya. Ba lokacin da aka samu mahandama, azzalumai, yan babakere, su sai wancan, ka sai wancan, ka sai wancan, wancan bai da ƙarfi, wancan kare, to wannan alama ce ta zalunci. Duk wanda kaga yana haka, wallahi tallahi azzalimi. Duk wanda kaga ya hana, sai ya saya sanatoci, ya ɗauka wasu ruɓaɓɓun sanatoci ya ce su ne shugabanni don su yi ma abin da yake so, ya kawo wasu ruɓaɓɓun 'yan majalisar tarayya, ya kawo wasu ruɓaɓɓun judiciary ya ce duk abin da yake so ya kawo wasu ruɓaɓɓun INEC. To kai ka san wannan son zuciyarsa yake yi, ka ƙyale shi kuma da Allah. Wa sayalamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Muna nan muna kallon ku azzalimai. Inna Allah la yumli lizalim hatta idza akhadhahu lam yuflita. Allah yana yi wa azzalimi talala ne, lokacin da ya kama shi wallahi ba zai kuɓuta ba. Muna kallon ku azzalimai, Allah kawo mana ranar da zai danƙe ku, kuma lokaci zai zo wallahi. Kai dai mu ta addu'a, Allah kawo mana ranar da zai maganin azzaliman ƙasar nan. Allah ka kawo mana ranar da za a yi maganin azzaluman ƙasar nan, da munafukai, da makwaɗaita, da 'yan bambaɗanci, da masu neman dukiya. Ya Allah, Allah ka kawo mana lokacin da za a yi maganin su. Ko su waye, a ko ina suke, a cikin 'yan wasan kwaikwayo suke, a cikin 'yan fim suke, a cikin mawaƙa suke, a cikin malamai suke, a cikin masu kuɗi suke, a cikin 'yan siyasa suke, duk wanda yake makwaɗaici a cuci al'umma, shi in ya samu kowa ya mutu. Ya Allah ka mana maganinsa, Allah ka rusa shi. Ya zal jalal wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.